Kotu ta tilasta gwamnatin Kano biyan diyyar rusau. Putin zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a karo na biyar. An ɗaure ɗan Najeriyar da ya damfari mutane daga ƙasashe 13. An kuɓutar da mutum 133 da ake zargin an yi safararsu a Afirka ta Kudu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Babbar kotun tarayya ta ba da umarnin wucin gadi da ke tilasta gwamnatin Kano biyan diyyar naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar da ta yi wa rusau a filin Idi. Kotun da ke zamanta a Kano ta buƙaci ɓangaren gwamnatin ya bayyana a gabanta domin ta ji ko suna da dalilin da zai hana su aiwatar da umarnin nata. Mai shari'a I.E. Oko na kotun ya ba da umarnin ne kamar yadda takardar hukuncin ɗauke da sa hannun magatakardan kotun Chioma Chijioke ya nuna, mai ɗauke da kwanan wata 28 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Sabon umarnin ƙari ne akan wanda mai shari'a S.A. Amodebo J ya bayar a watan Satumba ga ƙungiyar 'yan kasuwar filin Idin da wasu mutane da kamfanoni da suka shigar da ƙarar neman diyyar saboda rushe dukiyoyinsu da gwamnati ta yi a watan Yuni. Naira biliyan 30 za a biya daga duk kuɗaɗen gwamnatin Kano da ke bankuna da waɗanda take samu daga gwamnatin tarayya da na sauran asusun ajiyar waɗanda ake ƙara, kamar yadda mai shari'a S.A. Amode Baje ya ba da umarnin a ranar 29 ga watan Satumban shekara ta 2023, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Ta kuma umarci waɗanda ake ƙara da su bayyana a gabanta ta ji ko suna da dalilin da zai hana aiwatar da umarnin biyan diyyar. Masu ƙarar za su baiwa waɗanda ake ƙarar takardar hukuncin aƙalla kwanaki 14 kafin zama na gaba, in ji Justice Eko. Sannan ya ɗage sauraron shari'ar zuwa 18 ga watan Janairu shekara ta 2024 domin gwamnati ta kare kanta. Hakan na nufin idan gwamnati ta ƙi zuwa ko kuma ta kasa kare kanta, to kotun za ta ba da umarnin cirar naira biliyan 30 ɗin daga asusun ajiyarta da ke bankuna. Idan abin da take da shi a banki bai kai naira biliyan 30 ba, to za ta rufe su, duk kuɗaɗen da suka shiga za a cire har sai an gama cirar kuɗaɗen baki ɗaya. To a nan kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce zai sake tsayawa takara a karo na biyar, kamar yadda rahotanni daga kafafen yaɗa labarai suka bayyana. Kamfanonin dillancin labarai na Rasha sun ce Putin ya yi magana ne kan ƙudurinsa yayin wani taro da aka yi a Moscow. Lamarin na zuwa ne kwana guda bayan da jami'ai suka ayyana 15 da 17 ga watan Maris ɗin shekara ta 2024 a matsayin ranakun zaɓen shugaban ƙasa. Putin ya kasance kan shugabanci fiye da kowa tun zamanin Joseph Stalin, sannan idan ya sake cin zaɓe zai kasance shugaban ƙasa har shekara ta 2030. Kakakin fadar shugaban Rasha Dmitry Peskov tun da farko ya ce mutane da dama suna son Mr. Putin ya ci gaba da shugabanci, sai dai ya danganta da shi idan ya yi sanarwar. Wata babbar kotu a Abuja, babban birnin Najeriya, ta samu wani mazambaci Eze Harrison Irinze da laifin damfarar mutane 34 a ƙasashe 13.
Kuɗin da ya kai dala 592 waɗanda ya damfara sun fito ne daga ƙasar Burundi da Cameroon da Costa Rica da Jamus da Ghana da Hungary da India da Rwanda da Singapore da Afirka ta Kudu da Uganda da Amurka da kuma Zimbabwe. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati ta EFCC ta ce ta gurfanar da Arinze a gaban mai shari'a J.K. Omotosho kan laifin da ya shafi yin sojan gona. Arinze dai ya amsa laifinsa bayan da aka karanto masa tuhumar da ake yi masa. Lauyan mai gabatar da ƙara Christopher Sheliya ya nemi kotu ta yankewa wanda ake tuhuma hukunci. Mai shari'a Omotosho ya yankewa Arinze hukuncin shekaru 3 a gidan yari da zaɓin biyan tara na Naira miliyan 3. A baya-bayan nan shugaban EFCC Ola Olukoyede ya ce abin damuwa ne yadda kaso 70 cikin 100 na ɗaliban Najeriya ke aikata zamba ta intanet. 'Yan sanda a lardin Limpopo a Afirka ta Kudu sun kuɓutar da mutum 133 da ake zargin an yi safararsu. Kafar yaɗa labarai ta SABC ta ruwaito cewa mutanen da suka haɗar da yara da manya an same su ne cikin wasu ƙananan bas-bas guda 10. Wannan ne karo na uku da irin hakan ke faruwa tun ƙarshen makon da ya gabata. A ranar Lahadi ne dai hukumomi a Limpopo suka kama fiye da ƙananan yara 400 da aka shigar da su Zimbabwe ba tare da wani babba a tare da su ba. Hukumomin Zimbabwe sun musanta rahoton, inda suka ce yara 124 ne kaɗai. Ƙungiyar Save the Children ita ma ta ƙaryata iƙirarin Afirka ta Kudu cewa an sato yaran ne, inda ta ce ba wai an kwaso su Afirka ta Kudu ba ne domin yin aikatau. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.